Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren yau Alhamis, 25 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Wanda muke tafa da shi ga Baballe da kanun labarai.
A tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai yana barazanar wargaza yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla. Sojojin ƙasar Ukraine sun harbo jirage marasa matuƙa guda 36 daga hare-haren Rasha. Yau Alhamis ƙasar Iran ta kaddamar da wani sabon makami mai linzami mai cin dogon zango.
Kanun labaran kenan. A yayin da shugaba Muhammadu Buhari ke kammala wa'adin mulkinsa a ranar 29 ga watan Mayun 2023, 'yan Najeriya sun dukufa da shawartar mutumin da zai gaje shi, wato Bola Ahmed Tinubu, game da mahimman abubuwan da suke fatan ganin ya mai da hankali a kansu.
Sabon gwamnati na Tinubu, muna so gaskiya imani ya cika mana cikin Najeriya. In ba imani, gaskiya za samu matsala. To duk abin da mutum zai yi, ya dinga tuna da Allah. In ka dinga tuna da Allah, Allah ne shi zai dinga jagorace ka, ba mutum ba. Sai dai mutum ka ga mutum mutum ne, amma Allah kuma yana iya tura mutum ya zo wurinka.
Muna da ƙarin bayani bayan labarai. Kamar kowace ranar Alhamis, Hawa Umar za ta shigo da shirin Lafiya Uwar Jiki, za kuma a ji kaɗan daga cikin saƙonnin da kuma sauraro ke aiko mana. Kafin nan ga Muhammad Hafiz Baballe da kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. An samu rikici nan da can tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai masu ƙarfin gaske har zuwa yau Alhamis ɗin nan. Lamarin da ya haifar da kwanciyar hankali a babban birnin ƙasar Khartoum da barazanar cewa tsagaita wuta na tsawon mako guda da ƙasashen duniya suka kulla za ta ruguje. An cimma yarjejeniyar tsagaita wutar da Saudiya da Amurka da ma ɓangarorin da ke rikici da juna ke sa ido bayan shafa makonni 5 ana gwabza fada a birnin Khartoum da kuma tashe-tashen hankula a wasu sassan Sudan, ciki har da yankin Darfur da ke yammacin ƙasar. Faɗan dai ya haɗa da sojojin Sudan da dakarun sa kai na RSF, ya kuma ta'azzara rikicin jin kai wanda ya tilasta wa mutane sama da miliyan 1.3 barin gidajensu tare da yin barazanar dagula zaman lafiyar yankin. Sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan sun dogara ne da ƙarfin hare-hare ta sama, yayin da dakarun RSF ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban 'yan tawaye Janar Muhammad Hamdan Dagalo, wanda aka fi sani da Hemedti, suka rarrabu tare da mamaye titunan Khartoum. Ma'aikatar tsaron tarayyar Rasha ta ce an kama wasu 'yan ƙasar Ukraine biyu da laifin yunkurin tarwatsa layukan wutar lantarki da kuma tashoshin nukiliya biyu a Rasha, a cewar kamfanonin dillancin labaran Rasha. Amurka za ta gudanar da wani taro ta kafar bidiyo da ƙungiyar tuntuɓa ta tsaron Ukraine tare da ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon, tana mai cewa tana sa ran tattaunawa za a yi ta yau Alhamis, inda za ta mayar da hankali kan makamin kariyar sama na ƙasa, harsasai da horar da dakarun Ukraine kan jirgin yaƙi samfurin F-16. Ƙasar Ukraine ta faɗa yau Alhamis ɗin nan cewa sojojinta sun harbo jirage marasa matuƙa 36 kirar Shahid da Iran ta kera su da Rasha ke amfani da su wajen kai hari a yankunan yammacin Ukraine. Ma'aikatar tsaron Ukraine ta ce dakarun Rasha da alama sun yi niyyar kai hari kan muhimman ababen more rayuwa da wuraren soji. Rasha ta sha yin amfani da hare-hare ta sama, ciki har da hare-haren da suka hada da harba jiragen sama marasa matuka a wuraren da ake hari domin lalata wuraren ababen more rayuwa a Ukraine. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yau Alhamis, ƙasar Iran ta ƙaddamar da wani sabon makami mai linzami mai cin dogon zango. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce makami mai linzamin na cin dogon zango na kilomita 2,000 tare da wani makami mai linzami kilogram 1,500. Gidan talabijin na ƙasar ya nuna abin da ya ce an yi nasara harba makami mai linzami da aka yi. Ministan tsaron Iran Muhammad Reza Ashtiani ya ce za a iya shirya harba makamin a cikin kankanin lokaci.
An jima kaɗan Baballe zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu shiga fagen rahotanni. 'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana fatansu game da sabuwar gwamnatin da ke shirin karɓar ragamar mulki a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. A ranar 29 ga watan nan na Mayu ne za a yi bikin rantsar da sabon zababben shugaban na Najeriya.
Sabili kenan 'yan ƙasar ke gabatar da shawarwari akan abubuwan da suke ganin su suka fi dacewa a baiwa fifiko. Daga Fatakwal, Lamido Abubakar Sokoto ya haɗa mana rahoto na musamman.
Dangane da sabuwar gwamnati ta Ahmad Bola Tinubu wadda zai kafa a Najeriya ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, wadda za a rantsar ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2023. Na ji ta bakin 'yan yankin na Niger Delta da ma mazauna yankin dangane da fatarsu da abin da suke tsammanin samu ga sabuwar gwamnati ta Ahmad Bola Tinubu. Kuma ga abin da suke cewa.
You don't know what this government is going to be about, so the thing is for us to just have an open mind.
Wannan da ke da suna Tami tana cewa ne babu wani abu da za mu ce illa kawai muna fatar wannan sabuwar gwamnati tafi wadda ta gabata, musamman wajen inganta al'amura tare da mai da hankali musamman a fannin tsaro, domin akwai ƙalubale. Saboda haka a ƙara mai da kulawa wajen samarwa jami'an tsaro kayan aiki da suka hada da motoci da kuma makamai. Haka kuma a mai da hankali wajen samarwa jama'a aikin yi, saboda haka mutane na cikin matsanancin talauci, musamman ma matasa.
Job opportunity for all the youth.
Ita kuwa wannan da ke da suna Joy, 'yar jihar Akwa Ibom ce da ke cikin yankin na Niger Delta, kuma ga abin da take cewa.
Is they should just let them know that all of us, we are one.
Tana cewa ne ra'ayina shine ya kamata sabuwar gwamnati ta Ahmad Bola Tinubu ta kawo haɗin kai musamman tsakanin al'umma domin tabbatar da haɗin kan ƙasa don a samu zaman lafiya a kowace jiha. Mutane su daina nuna ɓangaranci ko kuma yanki domin a zama abu ɗaya. Sannan kuma mu 'yan ƙasa muna da rawar da za mu iya takawa, su ma shugabanni su sauke nauyin da ya rataya a wuyansu, mu kuma mu ba su haɗin kai. Game da batun tsaro, ina son sabuwar gwamnati ta ƙara inganta harkokin tsaro, mu samu damar yin tafiye-tafiye cikin kwanciyar hankali tare kuma da gudanar da harkokin kasuwancinmu ba tare da wata matsala ba. Haka kuma muna buƙatar ɗalibai su dinga zuwa makaranta ba tare da samun wata damuwa ba.
All one thing or the other, anything, schooling and all that.
Shi kuwa wannan da ke da suna Adishina ya ce.
Believe that this particular administration that is coming, they have a lot of work to do.
Yana cewa ne ra'ayina kan sabuwar gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu tana da jan aiki a gabanta, domin kuwa abin da ya kamata a mai da hankali a nawa gani yana da yawa, musamman ma idan muka duba fannin tsaro da tattalin arziki da samar da ayyukan yi da ayyukan ci gaba. Kuma na yi amanar cewa idan aka ba da kulawa musamman a ɓangaren tsaro, to gwamnati in ta yi ƙoƙari a hakan, tattalin arziki zai bunƙasa, sannan kuma za a samu nasarar magance matsalar nan take. Ina fatar komai zai daidaita. Haka kuma na ji ana maganar cire tallafin man fetur, wannan sam bai dace ba.
Are we talking about fuel subsidy and some other things like that?
Su ma mazauna yankin na Niger Delta sun bayyana ra'ayoyinsu, kuma ga abin da suke cewa.
Sunana Muhammad Kabir. Muna tsammanin wanga gwamnati na shi Tinubu din zai yi last government din da ya wuce. Saboda na daidai ga alamu Tinubu din zai tahe da mutane waɗanda kana tunanin insha Allahu za su gyara Najeriya. Da yadda Allah komai kasan dai ba a cewa kawai abu lokaci guda zai zo wuce.
Sabon gwamnati na Tinubu, muna so gaskiya imani ya cika mana cikin Najeriya. In ba imani, gaskiya za samu matsala. To duk abin da mutum zai yi ya dinga tuna da Allah. In ka dinga tuna da Allah, Allah ne shi zai dinga jagorace ka, ba mutum ba. Sai dai mutum ka ga mutum mutum ne, amma Allah kuma yana iya tura mutum ya zo wurinka.
Sunana Muhammadu Sani. Abin da nake wa mutane fata, muna tsammanin za a samu alkhairi a cikinta. Amma sai dai da me alkhairin ba da gwamnatin zai zo ba, zai fa zo daga gare mu ne. Idan sabuwar gwamnati zo, a bita da addu'a.
Sai a bi ta da addu'a, idan ta kyau ka samu daɗi, in ko ta muni to kai zaka sha wahala. Akwai bambanci da muke samu wanda yake gaba ɗaya mun ma juyi da jahilai da malamanmu dukkan su kun canza. Allah na gaya mana cewa idan kun ga wani alkhairi ya zo daga gare shi ne, in kuma kun ga wani sharri ya zo to daga kanku ne, ku riƙa zargin kawunan. Amma har abada mu 'yan Najeriya ba ma zargin kanmu, sai kullum muna zargin gwamnati.
Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar Sokoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sannan kuma ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar gizo da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Muhammad Hafiz da ci gaban labaran duniya.
Kaɗan daga cikin fursunonin siyasa sama da 2,000 da gwamnatin mulkin sojan Myanmar ta saki kwanan nan bayan juyin mulkin da suka yi sun shaida VOA cewa sojoji na ci gaba da sa ido a kansu kuma suna fargabar sake kama su. Gwamnatin mulkin soja ta saki fursunoni 2,153 a ranar 3 ga watan Mayu, waɗanda aka yanke musu hukunci a ƙarƙashin sashi na 505 baka cikin A na kundin laifuffuka, wanda ya zama laifi ne sa tsoro, yaɗa labaran ƙarya ko ta yadda laifuka kai tsaye ko a kaikaice ga ma'aikacin gwamnati. An saki fursunonin ne da sharaɗin cewa kowanne idan ya sake aikata laifuka to zai yi zaman gidan yari na sabon hukunci da kuma ragowar hukuncin da aka yanke masa a baya da bai yi ba. BOA ta tuntuɓi fursunonin da aka sako guda 12 kan wannan labari, amma da yawa sun ƙi yin magana saboda matsalar tsaro. Fursunonin da aka sako sun sanya hannu kan wata takarda da ke nuna cewa ba za su aikata wani abu na tashin hankali a ƙasar ba. Daga ƙarshe, wata kotu ta yanke wa wasu ɗaliban Hong Kong hukuncin ɗauri a gidan yari saboda rawar da suka taka a wani harin bom da suka yi yunkurin kaiwa wanda aka daƙile. A baya dai mutanen huɗu sun amsa laifin haɗa baki wajen tayar da bam bayan da 'yan sanda suka daƙile yunkurinsu tare da kama su a watan Yulin 2021. Wuraren da ake zargin sun auna ciki har da gine-ginen kotu. Mai shari'a Alex Lee ya ce wanda ake kara mafi tsufa a ƙungiyar, Alexander Au, mai shekaru 21, shine ya fi kowa laifi a wannan makirci, ganin yadda ya yi hayar ɗakin otal da kuma binciken gine-ginen da aka yi niyyar kai wa harin. An yanke wa Au hukuncin ɗaurin shekaru 5 da wata 8 a gidan yari.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Masauraro, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com, muryar amurka.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan cutar sankarau da ake kira da meningitis a turance da aka samu ɓullarta a jihar Agadas na jamhuriyar Nijar. Hukumomin lafiya a jihar ta Agadas sun bayyana cewa akalla mutane fiye da 40 ne suka kamu da cutar, yayin da mutum shida suka rasa ransu. Lamarin da ya tayar da hankalin al'ummar jihar duba da yadda ake cikin yanayi na zafi. Kuma a lokacin ne likitoci suka tabbatar da cewa cutar ta fi yaɗuwa. Jami'in kiwon lafiya a ma'aikatar lafiya ta jihar, Abubakar Ato, ya yi mana ƙarin bayani game da cutar a hirarsu da abokin aiki na Hamid Mahmud. Ga kuma yadda hirar tasu ta kasance.
To, cutar nan ta sankaro ƙwayoyin cuta ne. Kuma su ƙwayoyin cuta, kamar yadda mutane suke kabila kabila ne. Akwai wanda muke cin bacteria, akwai wanda muke cin virus.
Kabila kabila ne da yawa, ba su da iyaka. Kamar yanzu kun ga yadda muka ce muku wanga kalaga da ta fito mana, lalle an 2018, 2018 ma mun yi shaushawarta. Kuma kamar yadda ake cewa shaushawa da ake ma yara ta wata 9, akwai ta meningit ciki, amma salman waccan kalar meningit A ce adda kwai. To yanzu wagga da ta zo take ta bullo wagga bana, ita C ce, meningitis C. Kaga kenan wancan shausha da muke cikin gidajen likitoci sai zamanto duk shekarun nan da wadda muke ce ma ceinture meningitic, ceinture ta meningit tsakanin Chad, Niger, Nigeria. Don da kullum akin nan ita ce take bala'i tana kashe mutane. To shine gwamnati ya tashi a 2013 an yi shaushawarta, a 2018 an yi shaushawarta. Kenan sai wannan kalar ta akin ita ce sai ta ɓace. Shine kuka ɗan shekarun ga tubarkalla an samu abin yayi ɗan shiru. To bana da ta bullo, sai ta bullo wadda ba a yi shaushawar ta ba, sekin. Kenan yanzu wannan sekin ita ce ake fama da ita, wadda yake ba a yi shaushawar ta ba, kuma a cikin gidajen likitocinmu wadda ake ta wata 9 kuma ba ta cikin su.
Shin ita wannan cutar ta sankarau tana da alaka da zafi ne? A duk lokacin da zafi ya shiga ne take bazuwa, ko kuwa a'a, ita dai tana da lokaci ne?
Kwarai ko tana da alaka da zafi. Daman kowace shekara ma in ka ɗauko dai daga farkon shekara don ku zuwa watan gana Mayu zuwa ƙarshen shi ake dibin meningit. Kuma a al'adance ne muna haɗi, likitoci ma suna haɗi kullum, da ruwa sun zuba sai ka ga ta rage, saboda abun duka cikin iska ne ke te. Kenan da an yi ruwa kura ta kwanta ta abun nan sai ka gani wannan kowace shekara ma, ko lokacin da ma ana yin annobat, ko mutane talakawa sun sani da ai meningit ta yi kashi ta yi kashi, da an ce ruwa sun zuba sai ka ga duk mutane sun fara rage, yan malati bulluwar ta duk ta rage har ta kai ga tsayawa. Kenan tana da alaka da zahi ƙwarai.
Shin kwanan rana ko kuma a ce yawo cikin zafi haka shi ma yana sa wannan cutar?
Kwarai ko, yawo cikin zahi, saboda shine muke cewa a adana yara, saboda fita cikin rana, don ka rana a banza yofi tana kawo ciwon kai. Shi kuma jikin ga namu sai tadar da ya samu wata ɗan kasawa kaɗan, ƙwayoyin cuta da suna nan suna yawo. Kuma Allah kaɗai san abin da yake faruwa cikin jikinmu. Wani cutar kana gamuwa da ita, amma in kana cikin yanayi na kirki, ka ci ka ƙoshi kana abin nan, sai ga jiki zai ƙoƙari da ita har ya kashe ta, kai baka sani ba. Amma an ka shiga cikin yanayi wanda yake jikinka da kanshi ka ji mishi, ka bi rana, ga wani rishin ci, rishin abin nan, kuma ka wahala, ka sha rana, ka gaji. Ko palu kana gani wani lokaci palu duka muna da ita cikin jiki, amma in ta gamo da wata gajiya ko kai wani aiki sai ka ga lokacin nan ne za ta bayyana. Kenan yadda ka ce lalle tana da alaka da rana, tana da alaka da rana sosai, kuma tana da alaka da wahaloli da ragewar garkuwar jiki.
Kamar ita wannan cutar ta sankarau an fi samun ta ne a cikin makarantun boko. Shin wani matakai kuke ɗauka a wannan wuraren na makarantu?
Lalle gaskiya ne, gaske tun da muka fara samu yawanci duka 'yan lakwal ne, saboda wa'incan ukun na harin da na ce maka don wajen école azinikin nan ne. Don a lokacin na matakin da muka ɗauka, mun kiri inspector kin babban lakwal kin duka, director kin, don muka yi zance da shi, suka ba mu bayani. Sa'an nan muka tai tare da shi muka kai malakulolin nan ziyara. Don da muka je a wannan lokacin da yanzu duka matakan rigakafi ne ake ɗauka, saboda mu muna nan muna ta shawara, muna ta reunion da masu hannu da shuni da abin nan, muna ta abin nan. Don ana kuma wannan aiki ana cikin shi, duk wanda aka samu dan malati a ɗebi ruwa da gaugawa ko cikin dare ko cikin menene aika. Don wannan lakwaloli su ma mun je mun faɗakar da su, muka ce kuma wajen ba da karatu na lakwal a rinka ma yara zancen na meningit da alamominta, saboda su ma yara su jiya su sani, saboda duka a taimaki juna. Kenan ko kaga wani abokinka ko wani abu yana ciwon kai, sai ka ce a mushe ya ce mana fa da an shi ciwon kai da masassara a yi ƙoƙari a kai a gidan likita.
Ita wannan cutar ta meningitis zuwa ta fi kamawa tsakanin yara da maiya?
To vraiment ta yi kama yara ƙwarai, amma maiya ma ba su kuɓuta ba. Amma dai a ƙwarai ta yi kama yara daga zuwa shekara 5 har 14, mai har zuwa shekara 30 duk tana kama, kuma har wuce nan ma tana kama. Sirman daɗa mu a wajen mu a binciken mu duka sai ka gani ta hide ƙarhi a wajen yara.
Kamar yanzu mutum nawa ne kuka samu wanda ya kamu da wannan cutar a Agadez a halin yanzu?
To kama abin da muke cewa casus kamar mutane waɗanda yake alamomi ne. Tabbatawa yadda na ce muku sai an hudda ruwan nan na baya an tura su Yame, don Yame ta maido mana rahoto akan lalle tabbata wannan ciwon ne. To wa'incan na farin da muka samu, na ce maka an samu guda uku, kenan ciwon ya tabbata. Don bayan haka nan Mun samu wajen yaro biyar cikin wa'inga hadda wa'inda sun karasu. To da bayan haka nan shine muka samu wajen yaro 29. Yanzu dai a taƙaice bon nan kominikin Agadez in muka gama tun daga harin hanyar yanzu don mun kusa kai yaro 40. To yanzu dai mutuwa da wadda aka yi cikin gidan likita shidda, yaro shidda suka rasu.
Kamar ita wannan cutar ta meningitis idan ta kawo mutum saurin kisa ne da ita ko kuwa?
Ƙwarai tana saurin kisa. Wannan tabbat meningitis batta wasa, tana saurin kisa. Zaka gani yaro za a ce maka ɗan lokaci kaɗan da ya masassara ciwon kai, in ba abin nan ba zaka gani raman tana sauran kisa. Dan shi ne ake cewa a yi gaugawa, tunda duk abin cikin gauga ne. Lalle Allah shi yake da rai, don ku ana gauga ne saboda in kwanan mutum ba su kare ma ba kai samu illa. Saboda ita wannan ciwo in ba ta kashe ba, in ta riga ta tabbata ga mutum har ya galabaita, to in ba ta kashe shi ma ba zai fita da kuramci ko da makafta. Ka gani, don kenan tana baro ma mutum shaida wadda za ta zama mishi illa a cikin rayuwar shi.
Mun ga kun gamu da masu unguwanni, ita wannan gamuwar da kuka yi tana da alaka ne da cutar ta sankarau ko meningitis?
Mun gamu da gwantanne na gunduma Agades, don wannan cikin wannan sabuwa abin nan da ya bulla Agades, don wannan ciwo wanda ake ce ma meningitis a turance sankarau, don da Hausa ana ce masa sankarau. Don nan da ɗan lokaci muka fara samun mutane waɗanda yake so ana da alamomin wannan rashin lafiyar. Don da aka aika ruwan nan da ake hudda gaba, sai muka samu uku waɗanda yake an tabbatar da mana wannan ciwon ne. Don tun a lokacin nan mu muka fara shirye-shirye na faɗakar da mutane da gaya ma masu hakuma da gaya ma masu ruwa da tsaki duka akan lalle ya tabbata wannan ciwo ya bulla a cikin gunduma Agadez. Muka ce mu tara gwantanni saboda abin da yake ya shahi al'umma, akwai abin da yake mutane suna iya matakan da za su ɗauka a wajensu, mu muna ɗaukan namu, su ma su samu su ɗauki matakai saboda a samu dai wannan rashin lahiya kar ta kawo mana wani antuka wani rashin jin daɗi babba. Don shi ne muka gamu da su don mu faɗakar da su abin da ya kamata su su yi don su faɗakar da al'ummar su, a gaya musu duk cikin wanga lokaci. Don akwai alamomin da yake in aka gane su a cikin gida, ga yaro ne ga babba ne, a yi ƙoƙari da marmaza a kai shi gidan likita don a ɗauki matakai. Saboda kamar yadda na ce muku, kowane waje ana so a faɗakar da mutane don su ɗauki matakai. Mu kaga a wajen mu tun da aka fara samun ta mun ɗauki matakai. Menene matakai? Mun sanar da hukuma waɗanda suke gaban mu. Na biyu kuma duk inda wannan abin ya faru da rasuwa nan da mun je gidaje mun yi ta'aziyya, mun gamu da mayya na lakwalolin, mun je mun yi ta'aziyya ko mun faɗakar da su abin da ya kamata duka su yi. To shine ko muka komo ga masu unguwannin ne su ma cikin unguwannin ne don a sani ke mu ga matakan da muka ɗauka. Likitoci mun ba su foro, mun kira su, mun ba su sabon foro bisa wannan rashin lahiya. Kenan dan ka dan malatin ya kubce musu wanda yake da wannan alamomi. Mun kiro su, mun karantar da su, kuma duk sahi Allah muna tada su da kwana. Kuma mun kai magunguna daidai gwargwado wanda ke gare mu a cikin waɗannan gidajen likitoci, wanda yake duk wanda yake alamun wanga ciwo ne ke gare shi, mun ce za a mishi magani banza. Don ka da an ɗebi ruwan nan na sankara wanda ake aika Niamey da a auna su, kuma magani insha Allah za a mishi kyauta. Kenan shine yau muka ce mu tara masu unguwannin ne saboda 'yan malati ba duka ba suke zuwa a likita. Kuma muna da matsala, waɗansu suna zauwa a cikin sun galabaita, ba a samu ma a yi musu wani aiki. Don shine muka ce muga masu unguwannin ne a cikin unguwannin ne duk a faɗakar da mutane, kowa ya buɗe idanun shi don a sani da an ji ciwon kai ko masassara, ba sai an ji ba wuya ya kage ko ya abin nan, da an ji masassara da ciwon kai da ba a gane da su, a yi ƙoƙari a kai gidan likita.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne kuke sauraro daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, da fatan an ilmantu da abin da aka saurara. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, musamman abokin aiki na Hamid Mahmud, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
To a gaida Hawa Umar, yanzu ga Maryam Dauda da kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kan turo mana ta hanyar imel.
Wasiƙa ta farko ta fito ne daga Rilwani Ibrahim London Wuba daga jihar Adamawa. Ya ce faɗuwar darajar Naira ta taka muhimmiyar rawa a wajen mai da tattalin arzikin Najeriya baya, kuma ƙasar ta dogara ne akan man fetur. Ya kamata sabon shugaban ƙasa da zai hau ya mai da hankali wajen tada darajar kuɗin. Shi kuma Shehu Adamu Rajau cewa ya yi, Najeriya ƙasar mu ta gado, ƙasa mai ɗimbin arzikin ƙasa da tarin yawan jama'a. Sai dai a yayin da shugabanninmu ke ƙara azurcewa da arzikin ƙasar tamu a kullum, su kuma talakawan ƙasar tamu ƙara talaucewa suke yi. Allah ya kyauta. Wasiƙa ta gaba kuma ta haɗin gwiwa ce. Ta ce muna fatan buɗe cibiyar bincike akan ayyukan 'yan bindiga a jihar Katsina da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, ya sa ba ungulu da kan zabo ba ne, amma ya zame alheri a jihar da ma Najeriya baki ɗaya. Sako daga Alhaji Umar Fareba da Adam A. Adam Gashuwa. Wasiƙa ta gaba kuma ta fito ne daga Usman Shitu Mahuta. Ya ce muna kira ga gwamnati da ma hukumomin tsaro musamman a jihar Kano da su gaggauta ɗaukar tsatsauran mataki akan wannan sabuwar masifa ta satar waya da ta sake kunno kai. Ganin yadda hakan ke janyo sanadiyyar rasa rayuka a wasu lokutan. Sannan kuma a yaƙi talauci da rashin aikin yi da zaman banza a tsakanin matasa. Domin idan ɓera da sata, to daddawa ma da wari. Wasiƙa ta ƙarshe kuma cewa ta yi, Assalam VOA Hausa. Kamar dai yadda shugaba Baba Buhari mai barin gado ya faro takun mulkinsa cikin farin ciki da annashuwa, muna masa addu'a Allah ya sa ya ƙarasa sauran kwanakin da suka rage masa cikin kwanciyar hankali da lumana, amen. Sako daga Alhaji Haruna BBY Tarmasuwa tare da Alhaji Sule na Yashi Bajoga.